An sami hatsaniya a wasu sassan birnin Kano sakamakon wasu da ake zargi da sanye da kayan sojoji da na Peace Corps suna dukan motocin mutane da kuma jami'an Karota a titunan da ke kan Ibrahim Taiwo Road da kuma IBB da titin Bata. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Kiyawa, ya aiko mana da saƙon murya kamar haka.
Ranar 13 ga watan ɗaya na wannan shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 4 na yamma, mun samu kiraye-kiraye a kan cewa waɗansu matasa sun fito wajajen Fage, Dala da kasuwar Kwari a cikin adaidaita sahu su ne wa mutane masu motoci da ababen hawa ta'adi a kan titi. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Mamman Dauda PSC Daga ya tura dakarun 'yan sanda wannan wuri da ba su umarnin duk wanda aka ga a adaidaita sahu yana yunƙurin yi wa mutane ta'adi da waɗanda suka yi ta'adin a kamo su. Wanda yanzu haka an kama waɗansu samari guda bakwai, mutane biyar a cikinsu da kayan sojoji, mutane biyu kuma da kayan Peace Corps. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda yanzu haka an fara gudanar da bincike a kansu.
A makon da ya gabata ne dai, kamar yadda majiyarmu ta tsegunta mana, aka sami rashin jituwa tsakanin wani jami'in soja da jami'an Karota, wanda hakan ya sa yau suka fito domin ɗaukar ramuwar gayya. Balaraba Musa Muhammad, Yabanya 24 TV.